Da kaji mutum yana cewa ɗaya muke da kowa, to ɗayan biyu ne: ko dai bai fahimci addini ba, ko bai san shi waye ba. Domin a rayuwa duk mai hankali ya san wanda ya fi shi. Ni ya kamata in san wane hi, kuma in san waye wari na wanda ake shakkun da ni da shi waye wani, shi ne wari kenan ko? Sannan kuma ya kamata in san waye na sama da ni. Wannan kuma a komi duk mai hankali haka ya kamata ya mu'amalanci mutane. Akwai na ƙasa da kai, akwai warinka, sannan akwai na sama da kai. Ko a gida akwai iyaye suna sama da kai. Ba mamaki Hassan ne da Usaini kun zo duniya, duk da haka Hassan ake ta shine babba ko? Idan famille ce babba, a gidanku akwai wanda kuke wari a shekaru, sannan kuma akwai na ƙasa da kai. To idan har a familin ku ko a famille ku ana samun na sama da kai, yayanka ko iyaye, akwai wanda suke daidai da kai, sannan kuma akwai na ƙasa da kai. In ka yarda da wancan a gida, haka ya kamata ka yarda da shi a rayuwa gabaki ɗaya, sai ka zauna lafiya. Allah ta'ala haka yi mutane. A 'yan wuta akwai wanda yake ƙasa sosai, a 'yan aljanna akwai wanda yake sama sosai. A musulmai kowa gwargwadon wannan ishi. Wanda ya musulunta ya jima yana bautar Allah baya zama ɗaya da wanda ya musulunta a yau. Wasu mutane suka musulunta, ran da suka musulunta suka ce ai mu duk ɗaya ne da mu da ku, kowa da kowa. Allah ya ce qalatil arabu amanna. Larabawan kawai suka ce ai ba bambanci da mu da ku, mu ma mun yi imani. Allah ya ce ga musu qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Ga musu cewa ba ku yi imani ba, bi ma'ana in ana neman mumunai ba kwa ciki, in ana neman musulmai ne kuke ciki. Walamma ai har yanzu imani bai riga shiga cikin zuciyarku ba, domin kana matsayin musulmi ne, kana farilla da na nafila, sai ka zamanto ni mumuni. Amma wanda ya musulunta yau kai tsaye ba cewa wane mumuni ne, a sai dai a ce mi wane ya musulunta. Ina fatan fahimta. Amma idan aka zo ana magana ina taron musulmi, shi ma zai shiga, har muminin zai shiga. Ina taron mumunai, shi ma zai shiga, saboda ai yayi imani da Allah. Amma samun darajar imani to wannan ko ba kowa ke samun ta.